Sannu malam.
Yawwa.
Kana ma faɗin ma baka ma gane ni ba? Ni ce Fauzi wadda ka yaudara.
Auto!
Wadda na saka ka a cikin jerin sahun masoyana. Ka yaudare ni.
Ai Fauziya, sai yanzu Allah ya sa na tuna ki. Ashe kina nan. Allah sarki.
Watan ka nawa baka garin nan? Baka ma zo gidanmu ba.
Mun je kwas ne. Kwas muka je. Shi yasa kika ji shekara da shekaru ba kya gani na, ko in ce wata da watanni ba kya gani na. Ki yi haƙuri. Kuma zancen aure da na sa ki a ciki za a yi. Akwai wasu kuɗi da za mu karɓa a gurin fadar gamma. Bayan na karɓa wannan kuɗin da yankewa na yi zan kiwata zomaye. To amma yanzu tunda Allah ya sa kin dawo kuma ga nema na dawo, da in kiwon zomo gwamma in kiwon ɗan adam, ko kuwa?
Lalle wannan ya tabbatar min ba da gaskiya ka zo ba. Kaga magana na tun farko ya tabbatar min lalle ƙarya ka zo, kana cikin mayaudaran da dama na faɗa.
A'a, ya bace dan
Ba ƙarya ba ce, menene?
Tunanin ki tabbatar miki da cewar a wane yaudara ta bar yara ta kuma manya.
Wace shashasha ce za ta tsaya jiran ka? Kaga ni ba da ni ba wannan zancen naka.
Ki gane, kin san shi sha'anin aure ai shiri yake ne.
Ba shiri ba, ni dai ba kaina ba. Dan ba za ka zo ka yaudare ni kuma kai mun ƙarya ba. Kaga tafiya ta ma.
Fauziya, Fauziya, Fauzi, Fauzi.
So in aka yi ba a son rabuwar juna.
Yau, amarsu, amarsu na.
Sannu da zuwa.
Yauwa amarsu.
Ya aikin?
Wallahi aiki alhamdulillah.
Sannu da dawowa.
Ya jama'a.
Wallahi alhamdulillah.
To ni da na je can ma ban saki jiki na yi aikin ba. To ina sakin jiki ina aiki. Tunda har yanzu akwai gurgurgun amurci. To cewa na yi dama wajen abokaina na din ya aka koma, an koma gida lafiya, to Allah saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci, amin amin.
Aha, ka ji.
Suna son surutu ina yankewa.
Ne mai gida, ni kaina tun da ka tafi sai kewarka nake. Bana komai sai da na dannan waya wallahi.
Ha? Ni na san abin da zai faru kenan. Ina baka cewa hankali na yana kan ki.
Eh.
In ce to gara in yi in dawo na bar ɗan mutum a cikin ki a sarki.
Sosai ma kuwa.
Ba tsegumin da ba a yi, ba ɓatancin da ba a yi min ba.
Ni kai.
Amma kuka rufe ido kuka ce kun ji kun gani, ke ma kika kashe kunni kika ce in ba ni ba rijiya, to ni ma haka na kashe kunni na, na doɗa kunni na, na rufe ido na ce sai ke.
Na gode. Gashi ku an yi ‘yan bakin ciki sai dai su.
Ku mata sai da kulawa. Yanzu dai ga abin da na zo miki da shi.
To, mai gida, duk wannan?
Eh, a'a, to amarya, mu da muke kullum addu'a muke Allah buɗa mana mu daɗa kuma faranta muku.
To shi kenan, me ka kawo kuma?
A, buɗe ki gani. Buɗe ki gani.
A'a, a'a, me zan gani mai gida?
Amarya buɗe ki.
To, nama kuma yau aka siyo mun? Ka ci.
Ki za ki fara ci.
A'a, ni gaskiya sai ka fara sannan zan ci.
A wannan ta siyo ma?
Bismillah.
Amarya. Amarya. Don zuwa ne na tarar da gis. In ce za a yanka mana shi a soya sai na ga za a ɓata lokaci. To gobe a siyo ko? Har wani talata da na gani yana kwar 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 kwar. Na ce yanzu dai yadda ake yi a yanka unguwar ba don santi ba. Kin san shi wannan nama da yake ganin sa ba ƙaramin gina ɗan adam yake ba.
To,
Ai in kina cin nama a kowa za ki ranka dangin.
ai na ga alama.
Har ɗaya gumi aka je aka kai ma jatuma. Wai cewa ga nan ni wai ina faɗawa ke kuma kina daɗa hawa.
‘Yan baƙin
Shi yasa ake jin daɗin ilimi kenan da yake baba ta ta islamiyya. Kawai ta tashi ta ce ai gara shi a gaya kasan ita kuma ta hayo.
Na gode, irin Umma ce, Umma ma haka take in aka yi mata suka.
Eh, eh. Ai kin ga da naki umman da nawa duka jajirtattu ne tsayayyu. Allah. Akwai wani gari da na je. Ƙarfe na 8 da safe.
Amarya ke.
Mai gida.
8 na safe an fara gasa nama.
Allah.
Allah. In kika fitar zuba? Suka zaga ta jere. Habawa. Amarya ke. Amarya. Ya ina da kike dariya ni dariya. Amma da ai wasa na ta barin hannunki ina ta dankwal wannan.
Mai gida.
Allah Allah Allah.
So aka yi ba a son rabuwar juna. Kada ka ci.
Yawwa. Yawwa shi.
To, mai gida 200 na gani.
Yi mana.
Wai mai ma kake so a dafa maka ne?
Dambu.
Dambu.
Yi mana. Yanzu 200 dambu ba zai yi a 200 ba?
Wallahi ba za ta yi ba, a'a wajen mai da gyaɗa ma sai ta ƙare.
Ni ai sha'anin ku na mata ne kuna bani mamaki.
Za ka ci dambu mai gida.
Wai ɗaya ɗaya gaura ubansa kuri da baka.
Eh.
Yace yanzu da baka.
Eh, gaskiya ne.
Ki ji ki ji ki ji dan yara sun
Eh, dako ya kai ɗan tsinan.
Dan ya kai dan shegiya.
Ah!
Na fita sai na dawo.
Ya gaura masa gwari da baka kuma idan arziki.
Kuma wai hada cewa yanzu na ji baka.
Eh, zahiri sai da ɗansa ya kashe.
Eh, ka ji dan shegiya.
Ta. A da lafiya.
To ma da na dawo.
Yawa, eh, a da lafiya.
Salamu alaikum. Rabiu. Rabiu manyan gari.
Yawa, nuna ba.
Wannan ko baka yi bismillah wa
Sannan a duniya fa akwai ƙasar da ba a yi mutum bismillah rake. Ka san dalili?
Ba dalili ba.
Saboda ba su da shi, ba su da raken. Kwata kwata ba su da shi, ba su da shi.
Rabiu. Ai mun hanya in je ƙasar mana in dinga kai rake ni ma don in yi kuɗi ba.
Wai wai wai. Da Allah ku zai sa ka dinga kai masa rake suna sayi. Kowane sanda ɗaya ya kai ₦10,000 in Najeriya. Su kuɗin can ƙasar sunansa manta ɗari.
In na manta in ce mu ta. Ma Rabiu. Amma Allah sanya alheri ba ya taro. An yi bakin yakka baka gaya mun ba Rabiu.
Wallahi tallahi ɗauka ne malama na ɗaukan na gaya maka wallahi.
Kai dai dan adam kawai yana canza ma Rabiu. Kuɗin ne kawai ya fara canza ka ne kawai ka fara manta da mutanen ka.
Haba malam Manu, talauci bai sa na manta da ku ba, arziki ya sa manta da ku. Haba. Duk wanda aka san za a gaya masa ban gaya masa ba, da Allah a gaya masa ya haƙuri.
Ba komai. Allah sanya alheri. Allah ya ba da zaman lafiya. Duk abokan arziki su ne maka Allah sanya alheri.
Rabi bara in tashi in je in karɓi fanka ta a jan bawan Allah nan.
Wa kenan?
Gyara yau gobe jibi ba a yi ba kullum.
Ɗantani kenan.
Ɗantani.
Shege kenan. Wallahi in baka yi wasa ba, kana zuwa sai ka same ta, ta yi jigu ya mai ta gwarangwal.
Gwarangwal?
Ya sai ta je ka Allah kake yi.
Bara in tashi kaji. Wanda in je in same shi.
Ai ɗanta ne. Abin da imin da kan bankata. Insha Allah sai an je lahira. Zafin nan ya zafi. Ko da fanka. Ɗanta ne kai. Ko mun ci ba ba ne ba.
Auren so in aka yi ba a son rabuwar juna. Kar ka cuci matar kakar ki cuci mijinki. Auren so. Auren so.
Salamu alaikum.
Mai gida, san da dawowa.
Eh. Ai kina ji ashe ƙaran nan da nake ta ji.
Eh.
Ashe bohol ɗin nan ne ruwan nan da muka kunna ya ci.
Eh, to.
To mu ba inji ba, ba kuma injin markaɗe ba, mu ba kuma mu ga walda ba.
Ai gara da ka kashe, ka san ba kyau ɓarnar ruwa.
A ba ki ji malam Bahaushe sarkin iya zance ba, wanda Allah ba shi fasaha da hazaƙa wajen iya magana cewa ruwa abokin aiki maɓannacin ka yayi asara.
Eh. Wato yanzu dai ba dai wannan ba, mai gida ga abinci. Ka san ni ba na son in ga na barka da yunwa.
Wallahi na fahimci haka amarya. Sai dai yau gaba ɗaya ni haka nake ji na ba na ma sha'awar cin abinci saboda farin ciki kawai na tashi da shi.
Ai ni ba farin cikin ba, in ka ci abincin sai ka ƙara da farin cikin. Da haka yanzu dai bismillah gashi nan.
Ai ni in ina gane gaki ganin naki ya fi ganin abinci a waje na.
Eh. Na yarda da haka amma dai
Na san fa sai da ni da gaske sannan na samo ki.
ba na son ka zauna ba ka cin abinci.
A wai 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 a a.
Ni dan Allah, dan Allah ni ga yauwa. Ya ka ji?
Da daɗi.
Yawwa, to ungo.
Amma umma ba ta asaran baki tirenin ba, in ji bature.
To ya za a yi ta bani ta ki bani?
Wallahi umma ba ta asaran baki tirenin ba.
Ka cinye tas, ba na son ka rage shi.
A dole in rage maki ma.
A'a, ni kar ka rage min, ka rinƙa tattaunawa, ba ka tattaunawa.
Eh? A in tattauna ka A ina sa shi a bakina na fara jin san abinci in ya dafa a ido za ka fara gani, wani kuma ba za ka tantance ba sai ya haɗu da harshe da haƙora.
Yawwa. To. To ƙara ni dai ci.
Gaskiya umma ki ta ba ki koyarwa mai kyau.
Ka san Umma haka ta koya min girki.
Ni Allah na tuba lokacin da nake zuwa miki zance bakin sha zuwa min da ɗan abincin jin san da yake nema abincin in samu dambu ne ko in samu tuwo ba in ta mulmula tuwon nan in je shi luɓui luɓui.
Ah. Ai ko dai ka tana.
Kin sa akwai wani tuwo da ake ce masa dalle.
Eh.
To ni a wajen umma na fara cin wannan tuwon.
Ai Umma ba na
Kina sa shi a harshe ji zaki kamar daga cikin maƙogwaro aka zaro aka janye shi. Dalle yake zo.
Gaskiya abincin nan ya maka daɗi mai gida.
So aka yi ba a son rabuwar juna.
Yawwa.
Kada ka ci.
Gaskiya mai gida, wallahi tallahi bashi masifa ne.
A a a a. Bashi. Ai da aka ce bashi hanji ne ina cikin kowa. Sai dai na wani ya fi na wani. Yanzu sallama ake muku a gidan?
Ai yanzu bacin da fita za ka yi. Wallahi ka dinga karo da 'yan gosulo bashi a gidan nan kenan.
To ai ku ni kuna ban mamaki. Idan za a siya sai a gaya min inda kuɗi sai a siya, in babu sai a haƙura.
Tun bayan bikin yarinyar nan mai gida, yanzu da aka samu aka yi bikin nan aka fita kunyar bikin. Ai gara ya ta tsalle da 'yan bashin ko?
Haka ne.
To, da aka yi ta ji kunya ai gara a tafi da bashin.
Haka ne. Za
Da.
ba ragewa.
Ni kafin in ƙara fafatakowa ba. To Ubangiji Allah ya ba da sa'a.
Madalla.
Allah ƙara lafiyar nema mai gida.
Amarya ke da. Amarya ta ke da.
Za ka fita kenan.
Zan fita.
Gaskiya ango na, kafin ka fita ina so za ka bani
5,000 kawai?
dubu.
Haba amarya. Inda shi ai an miliyan 1 kika ce in ɗauka an baki zan ɗauka an baki.
Allah.
Ai shi so masoyi ya fi maƙiyi wallahi.
Ba ka gani?
Amma ina da shi in miliyan 5 kika ce in ɗauka in baki ba komai ba ne a wajen. Amarya ta ba.
To yauwa.
In cika ko?
Sun cika.
To da fatan Allah ya kawo buɗi. Allah in ma cewa kika in na je na dawo in kawo miki sai abin da kika bar ni zan baki. Ai shi so da ƙauna fi komai.
To na gode.
Eh, Allah ya taimake ki uwar gida.
A dawo lafiya.
Ɗaukake babu ƙari.
In Allah ya yarda.
Bye.
Sai ka dawo.
Ya ba komi.
Ka rinƙa gani kenan. Wallahi na rinƙa karɓa a hannunka sai na mai da kai wani ATM. Aikin banza kai da ka zata son ka nake yi.
So, auren so.
Ba Rabiu.
Malam Mani.
Kwana biyu wai ina ka shiga ne?
Wallahi Malam Mani, yanda kasuwa ta buɗe min baƙi ba dare ba rana, ka ji abin da ya hana ni zuwa gurin.
Ai ba ka zo ka ɓuya a majalisa mutane ai sai su ce ka yi kuɗi ka guje su.
Haba haba malam.
To,
Amma in Allah ya yarda ka gaya abokan arziki ban manta da ku ba. Insha Allah wani ɗan wani lokaci za ku gani. A'a, ai ba wani abu.
dama na zo in duba ka ne Rabiu.
To na gode wallahi tallahi.
Allah yadda zan koma idan na je zan gaya musu in ce mun gamu da kai na zo gidanka.
Masha Allah.
Sun ce kana gaishe su gaba ɗaya.
Masha Allah na gode wallahi.
Man Rabiu, godiya nake yi.
Madalla, na gode wallahi.
Godiya nake yi.
Madalla. Haba da Allah. Ina miki ta ga ni baka da yunwa wallahi tallahi. Haba dan yana. Ke Talatuwa. Talatuwa.
Na'am.
Haba dan Allah da su.
Ya aka yi ne?
Ina abincin?
Haba mai gida. Wannan wace irin yunwa kake ji ne haka?
Ciki na inda kika san injin ATM. Irin ka sa katin nan ba kuɗi a ciki kuma irin ga rukus urus.
Wallahi tun ɗazu nake gindin murhun nan nake ta iza wutan nan. Ka san me ya faru ne?
A'a.
Wallahi mai kayan miyan ne yau bai fito da wuri ba. Amma ya haƙuri na kusa ƙarisawa. Bari in je gindin murhun in yi zaman dirshan.
To. A shi kenan. Ai babu tsari irin wannan wani tallahi.
Wai kana ina ne?
Ga ni nan.
Gurin ka zo ka haɗa kai da tagumi ko? Sannan wasu su shigo su ce min ina cutar ka ko? To ka tashi yanzu yanzu nan ka je ka wanke min banɗaki. In ka wanke min banɗaki, ka shiga ɗaki na, ka gyara min gado, ka yi min shara a cikin falo na. Sannan in ka gama wannan ba wai barin ka zan ka huta ba. Sai ka tashi ka zo ka haɗa kayan wanke-wanke kaf, sai ka wanke kayan gidan nan. In ka gama sai ka zo in aike ka kasuwa. Ka tsaya ka haɗa kai da tagumi, tashi mana.
Ina jin kiran kai.
Ka tsaya kana tuɓe da fuska sai ka ce wanda na dake ka.
Zalimi bai ji daɗin adinsa ba.
Ka je ka yi min ka baka wahala a gidan nan. Ba barin ka zan yi ka huta ba wallahi. Aikin banza kawai. Alaikum assalam.
Ummi? Na'am?
Sai da zuwa kuma. Bara in ɗauko tabarma.
To ɗauko. Ah, ikon Allah.
Sannu da zuwa Umma.
Ƙwarai kuwa, yawwa.
Zauna.
To.
Sannu da zuwa Umma.
To yaya?
Umma lafiya ƙalau.
Me labari?
Umma ai labari kawai. Kin ga yacce yake ji da ni da a gidan nan ma sai na ce yanzu kwa da na ce da ban ce ba yana karkarwa haka yake min aiki.
Ki ce aiki yana tasiri.
Ai ko dai aiki yana ci ba ki ga yacce yake ji da ni a cikin gidan nan ba sai yacce na juya shi haka yake.
Ai bibiyar da na yo in ji aiki na na gidan boka yana ci ko baya ci kuwa.
Ai ko dai yayi tasiri.
To yanzu abin da za a yi sake tashi zan yi in koma gurin boka. Zuwa zan yi a ƙara ɗaure mana bakin shi da kafofinsa ya makance ya kurumce. Ya zama baya ji baya gani sun mun bukumin kenan.
Haka ne.
Billahi lazi yanzu zan je in karɓo wani in banko a ƙara banka masa bani.
Ai ko dai Umma na ji daɗi amma ni ina ce ma yini kika zo yi ciki.
A'a, ina zan wuna gidan suriki ke ba a irin wannan ai. Kin ga ana girma ya faɗi.
Haka ne Umma wallahi dan ba dai baya nan ne da kun gaisa.
A'a. A'a ba komai ai.
To shi kenan.
Ai ni kawai in ya zo hannu an gama mun komai.
Eh. Ai ko ya zo hannu sai yacce nai da shi a cikin gidan nan baki gani ba.
To ai shi kenan. To bari in tashi in je.
To shikenan Umma.
Yanzu daga nan ba inda zan zame gidan boka.
To na gode Umma.
Tabbas.
Ki gaida su
Bismillahi sarki Allah mai dare mai rana, Allah mai gumi mai ɗari, sarki kai kayo babana.
Wai muryar wa nake ji ne?
Muryar yaron gidanki ne Allah ya taimake.
Wankin da na saka shi ne ka tsaya kana min hauka a cikin gida ka cika min kunne ina bacci a ɗaki?
Ranke daɗe aikin san ku mata sai da nishaɗi.
To ungo ga wannan nan, ke yanzu yanzun nan ka wanke min shi ka shanya shi, kuma in ya bushe ka ɗauko dutsen guga kai min guga.
An gama ranke daɗe.
Ai ba nan zan baka ka yi ba.
Allah ya buci zuciyarki ranke.
In ma ka gama sa mayafi na zan zo in fice in tafi unguwa. In na tafi unguwa a cikin gidan nan ka rinka gani kenan ba zan baka ka huta ba. Ka shiga kicin ka dafa min abinci.
An gama ranke daɗe.
In ka dafa min kafin in dawo ka tabbatar ka kai min ɗaki ka ajiye. Kana ji na?
An gama ranke daɗe.
Za ka tsaya kana damuna a cikin gidana, gidan nan fa ba fa naka ba ne ba na ne fa ɗan rainin hankali.
Ina ma ni ina ma.
Ka tsaya kana kallon mutane duk sai ka yi aikin gidan nan.
Ya haƙuri ya haƙuri. Ina ma ina ma. Ina ma da rogo.
Kawai baka ji faɗin da ne maka ba? Ni za ka cika gida kana hayani ina bacci kana min hayaniyar waƙa?
Ai ranke daɗe ku mata gani ne sai da nishaɗi a zauna gidan shiru shiru malam ya ci shirwa.
Ni za ka nishaɗanta? Ba na son nishaɗinka ko kaɗan a cikin gidan nan. Kuma yanzu yanzun nan zan fita kafin na je na dawo ka tabbatar abu aikin da na saka a cikin gidan nan ka gama min shi das.
An gama ranke daɗe ai ɗan malele sai a ji.
Ah, Marakisiya, na daɗe dama ina so in zo in gabatar da kaina a wurinki. Kuma yanzu ma na yi mamaki da ina aikawa aka ce min ga ki nan zuwa. Da fatan ban daki gurbi ba, wani bai riga ni ba.
Gaskiya ne baka daki gurbi ba, ba wanda ya riga ka.
Masha Allah.
Sai dai ni yanzu gaskiya karatu zan yi, sai dai ka yi haƙuri.
Auren su.
Ban magana.
Auren so in aka yi za a fi so a zauna. Auren so in.
Da lafiya kake ta bi na?
In har ba za ki damu ba, ina so in san sunanki.
Me haɗinka da sunana?
Ba komai ba ne ya sa na tambayi sunanki, ƙauna, so da ƙauna ita ta sa na tambayi.
Kai baka kalli yanda kake ba, za ka tare ni ka ce kana so na?
Nan ba daga nan komai na Allah ne.
To bari in gaya maka, ni an riga an ba da ni.
Badawa ba shi ba ne aure, baiwar Allah. Kar ki manta, zai iya kasancewa ranar da za a ɗaura miki aure Allah ya sauya shi, saboda so tsuntsu ne, yakan iya tashi a kowane irin lokaci.
In na tafi ka sake bi na, zan maka ihu, in tara maka mutane in ce za ka yi mini.
Haba mutumin banza.
Ina miki magana baiwa Allah, nace ina zaki? Kin ga baiwa Allah, magana nake miki, ba yaro ba ne ni. Inda kika tsaya ne bai da kyau. Ɗan iskar nan ga suna tafiya a nan wurin, wurin ko ba kyau ne da shi ba.
Nan municipal zani.
To ke zaki municipal har ma kya tsaki na wani, to ni wuce zai fage local government zani.
Auren so, auren so, auren so in aka yi za a fi so a zauna. Auren so in aka yi ba a son fitina. Auren so in aka yi an yi zama na lumana. Auren so in aka yi ba a son rabuwar juna. Kar ka cuci matar kakar ki cuci mijinki. Auren so. Auren so. Auren so. Shi dai mugu azzalimi bai ji daɗin halinsa ba. Shi dai mugu azzalimi bai ji daɗin rayuwa ba. Auren so.
Kai, ba kai ne ka zo ran nan ba? Na ce maka karatu zan yi?
Eh, ni ne. Dama na yanke shawara ne saboda kin ce min karatu zaki, na yanke shawarar cewar zan jira ki har ki gama karatun.
Sai kuma na ce maka idan na gama karatun jiran ka zan yi. To bari in gaya maka, daga yau kar ka sake zuwa ƙofar gidan nan, in kuma baka ji ba ka ƙara zuwa, duk abin da na yi maka kai ka ji.
Hore man in sai gas. In huta da kunne-kunnen rishen nan wallahi tallahi.
Umma, ina abinci?
Abincinki. To kin ga yanzu rishen ma a gabana. Yanzu nake ƙoƙarin kunna ashanar in ɗora girkin ban dafa ba. Ci ma zaune. Burin ki ke dai abinci abinci abinci, ko kunya yanzu ba kya ji? Sau koko ki zo ki tambaye ni wai in baki abinci maimakon ke za ki dafa ki bani, kina da tausayi kuwa?
To Umma, ni har yanzu ban sami irin mijin da nake so ba.
Ba zai taɓa zuwa ba saboda kin ɗau burin duniya kin ɗora a kanki, saboda kin ga mahaifinki baya raye. Wallahi da mahaifinki yana raye biki saki min wannan aiki. Da kin raina ni wallahi. Kuma ni ba zan miki auren dole ba, amma abin da nake so da ke, duk abin da nace miki ki yi zan sa ki ki abu mai kyau, ba zan baki mummunar shawara ba. Matsayin ki na ƴata, dan Allah ki sauke wannan burin da kika ɗora a rayuwarki. Dan Allah dan Annabi ina baki shawara.
To Umma, ki taya ni da addu'a.
Kuma yanzu ki je ga kayan wanki can.
Miki ba. To. Shashashe banza ci ma zaune. Banda aikin ci kamar gara baki da aiki. Kamar ki dan abin kunya sai dai in dafa in baki saboda baki da tausayi. Allah ya shirye ki wallahi. Ai gaban ki ya ci a ce na huta kafin dai ne miki aure. In biki ya girki ba ne miki auren ai na shiga uku. In kai ki gidan miji shikenan biki ya abinci ba. Kwana kaɗan ya koro.
Marakiya kika ce ko? A ba zan manta ba ai. Allah da iko yake. Ai ta a wannan lokacin wallahi in gaya maki wani magana kamar in zo kamar kar in zo. Saboda tun wannan lokacin kika shiga cikin raina. To amma fa ina so na zo amma ina jin tsoro saboda shekaru sun tura. Ko ba haka ba?
Haka ne.
To amma wallahi in gaya maki a zuciyar nan nawa sunanki ne da ke kanki da surar jikinki haka nake ta gani a raina. Nake cewa kai yarinyar nan dai bari in je in dai gaya mata in mata magana abin da nake so. Wallahi ta kin kwanta min a rai. Na so a ce ke ce matata.
Ba damuwa. Yanda ka san shi so sartse ne. Lokacin da muka haɗu yanda ka ji ni ma haka na ji. In dai tantani ne ba matsala zan iya auren ka.
To amma dai a dai duba dai kada a zo nama ya dahu romo ɗanye. In kin gama shawara kina ganin an gama, to Allah kan mu tsaya a ce ana ta aje a dawo aje a dawo, saboda magana duk duniyar magana za ka yi guda biyu ne, da i da a'a. Idan har Allah ya sa za a shaida wa manya, to sai in turo na mutanen su zo a zo a yi magana na a yi a gama.
Zan gaya musu.
Alhamdulillah. To ai haka ake so. Wallahi tun wannan lokacin fa in gaya maki. Ni ne dai kawai na to kin ga Rakiya na yi baƙi. Zan je wurin su yanzu da in sallame su. Eh, insha Allah. Bari kuma ba shiri fa na zo ba sai na zo zan wuce sai na da wannan kai. Yanzu kin ga da ya zama da in zo a ce na wuce haka. Ungo na ungo. Eh, eh, a sai da ta.
Na gode. Na gode.
Auren so,
San wani abu ya bani daɗi in ji farin ciki.
auren so.
Idan kika yi min irin kallon nan nakan kasa sukuni ma. Saboda kawai wani nishaɗi da shauƙi da nake ji na ƙaunar ki. Yasa a kullum nake godewa Allah da ya bani ke a matsayin matata.
Alhamdulillah, ni kaina ina alfahari, ina gode wa mahaliccina da ya bani miji irin ka kuma ya sa muka ƙarfin gwiwa kamar yadda shugaban Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kyautata wa matanku, kake kyautata min. Alhamdulillah, Allah na gode maka da ya bani miji irin ka.
Kin san wani abu? Dole duk mutumin da ya same ki a matsayin mata ya ji daɗi kuma ya gode wa Allah, domin na farko kin ga kina ga tsafta, ga hankali, ga haƙuri, sannan kuma ga iya kwalliya. Gaskiya na faɗa. Ana yabon mutum a gaban idonsa in yayi abin kirki domin sai ya ƙara. To duk da haka dai ba zan cika ki da surutu da yawa ba. Kin ga rana ta fara yi, domin masu salon magana sun ce da sassafe akan iya fita a kama fara.
Eh, haka ne.
Saboda haka yanzu abin da ya rage in tambaye ki, wanne abinci kike sha'awar yau ki dafa mana?
Ai mai gida, duk abin da kake so ni shi zan dafa maka.
Very good. Na ji daɗi wallahi.
To ai ni na san abin da nake so, kai ma kana so.
Ah, it's alright. To yanzu abin da nake so da ke.
To.
Yanzu ki yi 2000 ne. Za su isa? Kai haba.
Ka san ba komai ne za mu siya ba.
Inda ɗan Legas yake a lalubo shi a bashi wannan kuɗin ya je ya samo tantakwashi. Ki zo ki shirya mana miya mai tantakwashi wanda ina so idan na tauna tantakwashin nan in ji yana fashewa a baki, yana ratsa ko ina a gaɓaɓuwa.
Mai gida, za a ɗebi dabge kenan.
Kuma abin da nake so, tunda kin so duk abin da babu kake ki siyo komai, in ma ba su isa ba in na zo sai in daɗa, in kuma sun ragu ki sai duk abin da kike so.
Da Allah ya ƙara buɗi. Dan Allah in an tafi a samo mana halal.
A sha, ai kin san babu ruwa.
To insha Allahu rabbi.
Dan taka.
A to dole in taka ka gaba har bakin ƙofa. Taimaka.
Auren so in aka yi ai zama na lumana. Auren so in aka yi ba a son rabuwar juna. Kar ka cuci matar kakar ki cuci mijinki.
Wallahi gaskiya ki zo da ni abin da daga cikin wata rana ne muka kama hanya muka yi tafiya.
Auren so.
Muna so garin mai shela ya zo na kewaye gari. He kuwa, he kuwa jama'a, sarki ya ga. Alo? Ranka daɗe. Jirgin dare ne yanzu kenan fa. To ranka daɗe, shi kenan, in Allah da za a tafi. To magana ya mun yanzu yallaɓai. Ya ce duk abin da ke ciki in bari. Yanzu in shirya maza in je in bi jirgi na dare in tafi in sauka garin. Akwai abubuwa da na aiki. Kin san aiki sai haƙuri. Ba kuma yadda za ka yi ne. Ba tsimi ba dabara sai da tafiya.
Gaskiya Alhaji ana shiga hakina. Wai baka gaya musu kayi sabon aure ba ne?
Ko ɗaya da su aka je ɗaurin aure.
To yaushe ka dawo daga tafiya?
Ai wannan mu kuma a wurinmu shine farin jinin. Farin jinin kenan. Saboda a yi da kai ya fi ba a yi da kai. A fita ka nemo abubuwan da za ka yi har Allah Ubangiji ya tsaye da kai da ƙafarka.
Gaskiya ana shiga hakina. Baka bani kulawa yanda ya kamata.
Da haka baki haƙuri. Ya haƙuri don Allah. Ki ji ko ba yadda zan yi ne. Eh?
Akwai yanda za a yi.
Za a yi.
Me yasa in ka shigo cikin gida ba za ka rinƙa kashe wayarka ba?
Ba ki sha. Kina faɗa mini wannan. So kike a kore ni a wurin? A'a. Kashe waya. To ai ƙa'idar mu kenan kar a kashe waya. Sai ki dinga shan ta.
Wai da gaske tafiyar za ka yi?
Ai, fushin da ke ganin shi zaki jin jakana a ƙar? Tafiya zan yi. Ko da ban mamaki. Na kawo kuɗi na baki na ce fa ne. Kwana da kwanaki ki tabbatar da zai tafiya zan yi sai a yanzu na ce miƙo min jaka.
Ni fa gaskiya ba na son tafiyar nan. Kar fa ka manta yau kwana 3 fa da yin bikin mu amma a ce za ka tafi.
Haka ne kuma. Sai dai kuma a cikin kwana 3 idan Ubangiji Allah ya buɗa mana muka samu wani abu. Alhamdulillah ba za a ce ya aka yi ya aka yi ba. Kada fa ki manta ni fa ƙarƙashin Alhaji Mamuda nake. Kuma duk wani abu da ya san za a ƙaru sai ya tura mun ce in je. Eh, duk cikin su ne yake turawa. Ko? Wannan haka ma abun godewa Allah ne, jin daɗin ki ne. Saboda Allah. Ƙaru gashi nan. Anguriya gashi nan. Eh? Abubuwa duk ake samu. A yake haƙuri. Sha Allahu. Za mu je lafiya dawo lafiya, zan so maki wasu abubuwa da zan siyo. Sai dai in kwana 2 zan ɓullo zan dawo. Zan so maki man shanu. Bakin na shan man shanu. Eh, to, oh, a wannan kuma kika zuwa mun kayan? A'a, to sai kwana 7 ma da riga ɗaya a jiki. Dan kin ki zuwa mana kaya da yawa. To sai na dawo kenan. Me za ka miki?
Komai ma ka siyo.
Kina son agwaluma?
Eh.
The number you have called is not available at the moment.
Ya fara ficewa ya baki ke kaɗai a cikin gida. Ana aure ne domin a ji daɗi a morewa soyayya. To in haka ne ma me amfanin auren nasa don kuɗinsa? Gaskiya dole a nemi mafita.
Yanzu me mafita?
Ka kunnen ki ji. Ya kika ji
Ƙawata, shi yasa nake son daga kin zo wannan shawarar taki ita zan yi.
Wa wa an gaya miki ki zauna dai nan.
Wrong number.
Salamu alaikum. To.
San da zuwa.
To.
San da
Sannu. Saboda gaske. Na gwaje kake shan iska. Yaya aka ya na same ki lafiya ko?
Tun da ka tafi sati guda ina ta neman wayanka ta ƙi ta shiga?
Akwai dalili. Ai inda muka shiga can cikin wani daji ne. Kin gane? Babu network a wurin. Ai nan za a yi ginin kamfanin da za a yi. Shi ne muka je wurin muka.
Ɗazu ma fa sai da na kira wayanka yau ɗin nan ma bata shiga ba.
Ya baiwa Allah, in mun gama daga can ba zuwa mu hau jirgi ba mu dawo gida. Ina sama ya za ya ce an ta ba daɗi ba daɗin ji. Eh? Yanzu na zo baki ma bani ruwa ba. Ka sha lokacin tafiya na yi. Kin ga bari je wurin Alhaji in kai masa na dawo.
Daga dawowarka ni da nake zaman jiran ka tun ɗazu.
Wai je ga Alhaji na zo.
A'a, mu dai shiga ciki mu je ka sha ruwa.
Mu je mu je mu je dai wuri. Wato muna kan tafiya wallahi.
Auren so.
Ai in gaya maka gaskiya. A kullum yomi shi yasa nake ƙara gode wa mahaliccina irin baiwa da ya bani, ya haɗa ni da miji wanda yake kula da ni. Ya Ubangiji Allah, yadda kake kula da ni ɗin nan, Allah ya ƙara buɗa maka fiye da abin da kake da shi. Ina ma a ce kowace ƴa mace ta yi dacen miji irin yadda na yi dace. Kai!
Shi daman duk magidanci abin da ya kamata a ce ya idan ka fita na farko ka nemo halal wanda iyalinka za ku ciyar da su da lafiya. Sannan abu na biyu, abin da ka samu ɗin nan ka kyautata masu, sai Allah ya ƙara maka domin ka gode masa da ya baka, ka ɗaga hannu ka gode, to sai ya ƙara maka. Saboda haka yanzu wani abin da ya burge ni, kin san me? Na zo tun da na zo na zauna a gefen ki, kwalliya kike yi, kwalliya kike yi. Ba irin sauran mata ba sai za a tafi gidan biki ko gidan suna sannan za a ɗauko atamfa ta ƙarƙashin akwati a saka a tafi a fesa turare. Ni ko gashi kin mun kwalliyar nan, saboda haka wannan kwalliyar ba zan bar ta a iya nan ba. An samu canje-canje a gari, dole ne mu shiga gari mu zagaya mu shiga kantina mu je mu ɗan sasso wani abun ƙwallon da maƙulashe da sauransu. Shi ne aka ce na farko kyan kuɗi a gan shi a jikinka, sannan kyan kuɗi in ya kai ya kai kuɗi a gan shi a titi kana jin eh mana.
Gaskiya ne. Baby!
Hey my dear, thank you.
Za mu tafi ne?
Na mutu.
Ai ni ba ma sai na koma ciki ba.
To me zaki yi a ciki?
To dama da kayan kwalliyata na fito.
Amma fa dole ne ni kin san ba na son ni kaɗai wannan kwalliyar ta ce ni kaɗai.
Eh.
Ba na son ina niƙaf ɗinki.
Gida idan na sa mayafi na babba ne, bari ka gani. Idan na ja shi, ka gani? Na rufe ko ina da ina. Ka gani? Nai masa haka.
Sai kin janwo shi ba na son. Yabanya Allah fishe ki fari.
Auren so in aka yi za a fi so a zauna. Auren so in aka yi ba a son fitina.
Ya muna cikin ɗaki muna zaune muna hira. Kawai sai ki fito da sauri. Me aka yi miki? Haka ya yi kyau?
Lafiya ba komai.
A'a, ba zan yarda lafiya ba. Ai ba yau kika fara yi. Abubuwan fa yana cika min ciki. Haƙuri dai nake dai mu tafi lafiya lafiya nake. Dan Allah dan Annabi in wani abu da muke gaya mun gaskiya.
Ƙalau, kowa ya gyara ai ya sani.
Me haka? Eh? Na faɗo na kula da wannan abin da kyau. Tun.
Da dawo daga tafiya. Kawai sai ki na shigo na zo wurin ki ɓata ranki. Me aka yi miki?
Ina ina amaryar?
Ba da kuɗi ce ba ne ba ne?
Magana kake gama. Ni ne fa. Ni ne Alhaji sunana.
Ya hake naman nan.
Abinci ma ana yi ba nama a gidana. To, ba abin da ban bata. Ba ta ga damun yi ba dai kawai.
Magana ta gaskiya. Amaryar ta akwai abin da kai mata wanda yake bata mata.
Kin gani? Shiga ta ƙauna ɗin kawai. Muddin aka ce da kai. Na yi tafiya. Ta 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 yaushe za ka dawo ne, yaushe za ka shigo kullum. Yaushe zan dawo ki. To kuma na dawo sai kuma ki bushin iska kuma ki dinga shi da dai kira mun abin me ya amfani shi.
Alhaji Musa. Ta fa fi ka gaskiya. Isa na ta fi ka gaskiya. Kai abin da kai ka sani ne kuma ni ma na sani. Duk ilahirin mace da ta fi kowa son ta ga mijinta kusa da ita.
Ko ban ki ba, amma ya shafi irin sana'ar. Idan sana'ar ka na kana gida a kowane lokaci, kaffa ka manta irin nawa sana'a. Ko bacci muke aka bugo mana waya. Shi yasa bana kashe waya. Ana bugo waya a ce ga abin da ake so maza maza a kawo kaza. Dole ka tashi da sauri ka je ka kawo. Shi yasa wani abu mukan gani mu sa kuɗi mu saya. Ka je siyan ango ne an kan ƙaro saya ka aje. Wata kawai za a ce na ƙaro ake so. Kafin ya zo kai ka zo ka kai. To kuma yaushe za mu tsaya wani?
To, duk da haka magana ta gaskiya dole ka ƙirƙirar mata lokacinta. Ka san shi lokaci idan fa baka samar da shi ba, duk ilahirin abin da ka sani za ka yi ba zai yiwu ba. Za ka ga baka da lokacinsa.
In har za ka bata lokacinta, ina ganin wannan matsaltsalar da suke faruwa sau.
Zan fita.
Mai gida?
Eh, zan fita. Kuma kin ce kina da magana, me magana?
Eh, kuɗaɗen cefanen da kace zan bani ne, to su ne na ɗan tattara su na ga sun taru sun ɗan yi yawa. Sai na ce bari in ɗauko maka, baka, ka ɗan yi wani abu da su.
Duniyar ɗaka ɓera da ƙuƙumi. To ke in banda abinki wannan kuɗin ai ajiye su zaki tunda mutane sukan zo kina ɗan yi lokacin da ni ma ba ni da shi kin ga in kika zo kika yi musu ai duk babu damuwa. To amma tunda kin ce haka bari in tafi da su sai a siyo miki waɗansu 'yan kayayyakin da zaki dinga sayarwa a ciki. Kamar 'yan atamfofi, hijabai da sauransu ko?
Ka san menene ma baby?
Ban sani ba.
In ka tashi ka samo min kawai ma sarƙoƙi, takalma ma kawai saboda su an ɗan fi abin nan ɗinsu.
Na. An fi sayan su ko?
Eh.
To ba matsala. Kin gani ke ma baɗi sai ki fitar da zakka.
Ubangiji Allah ya sa masa albarka.
My dear.
Daga tafiyan ne?
Ya dawo.
Ya labari?
Tun da ya dawo ya kasa gane kaina. Ya tambaye ni menene na ce masa ba komai kawai dan in ci gaba da gasa masa aya a
Kin mun daidai daga nan ke gida.
Bari ai sai ya kasa gane kaina.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Ke Farisiya. Wai ke ina hankalin ki yake? Haka ta fita zama da ke? Sai dai in kalle ki, ki kalle ni. Eh? Ranki na ɓace kin turmuci ko da lokaci ba za ki kalle ni ma da idon rahama ba.
Haba, ki wa kanki faɗa da Allah. Kada ya zama ni cewa ba ana zuzzuga ki a je a kai ki gurin da ba za su iya fito da ke ba.
Kar kai zargin haka, komai fa a bayyane yake. Na aure ka ne don in samu kulawa. Kuma abun ba haka ba ne. Ni yanzu da za ka burge ni ma, da ka sauwaƙe.
Wuri wannan ko ba za ki samu ba. In dai sai na sauke miki shine burgewa. To ba zan burge ba, ba husni a wannan wurin. Dan aure ni da ke wallahi mutu ka raba. Ke wai ke kai wai me ke kanki ne?
Ris nake.
Ba rizki ke ba. Haba dan Allah. Me yasa miki me yasa haka ne? Ana ziga ki a inda ba za a iya fito da ke ba. Kuma kina yarda da ziga. Muna tare da ke. To ki ga kowa ya aure da ni da ke yanzu muka fara. Eh, in gaya miki aure daram da ni da ke kuma mutu ka raba.
Lallai kuwa ka dinga ganin tashin hankali a ciki.
Ai ko zama muka fara.
Wai kana nufin har yanzu bata canza wannan halayen nata ba?
To ya wulu. Ga maka wani magana? Wallahi sai abin da yi.
To ni kam ai zaka tsorata ni.
Yo Allah. Haji Aulu. Wallahi sai abin da yi maka. Na yau cusawar ran daban, na gobe daban. Wanda aka yi min yau in ce na bari dan lallaɓe abin to ina yarinyar nan ta ƙi hannu.
Kullum kana cikin matsala, kullum ina ganin halin da kake ciki, ni kuma in ɗauko in ƙara.
Da mai wa mata dukan ƴaƴan kaɗanya kowace da halinta. Eh, kuma haka a tankwaran nan haka fa za mu ƙare. Saboda haka nan ƙyale.
Eh,
Eh, wallahi wani lokaci ba fitowa nake a waje fito a ce a'a mijin amarya amarya ya amshe ka wallahi ta amshe ka sai in yaƙi in ce eh wallahi sai sun wuce ce a sha.
eh, eh. Wato kai kaɗai ka san abin da kake ciki.
Wallahi ni na san abin da ke damuna a jawo.
Allah ya ji kan Atika.
Wato ka ga na sun da kai ka san wanda nake tunani kenan.
Eh, sani wallahi. Ai, eh,
To bari in ga maka. Rabu da ita. Ba ta ce ta iya ba. Wallahi yanzu ma nake jin soyayyan auren. Ah, kaga ai mace haka zaka mata. A'a me take so abu kaza ki to an ki yadda ai abin da kike so. A'a aure ta zo ko?
Eh.
To zan mu zauna auren haka.
Da ni ina tunanin kana lamba ɗaya, ni kuma in maka lamba biyu.
A'a to me zai hana ka?
To wannan gwagwarmaya take faruwa. Ai gara in zauna da guda ɗaya.
A kaka yi haka. To tafka mata ɗaya, ƙara mata sai ku zauna daidai. Ai ba za su zo duk gaba ɗaya hali ɗaya ba ne in sun yi huɗu kowace daban-daban ne.
Eh.
Abinda wanda ke ɓata maka wannan ita ba shi take baka ba ita wannan sauƙi ne ta wurin. Haka ne. Kai yanzu ban da wannan rashin da ni na Atika zan ƙara aure?
Mm. Ha?
Ba wai ba zan yi ba ne don ko a'a dar nake. Billahi lazi. Hudun sai yanzu ba. To amma ba na san haka. Na shekaru sun tafi. Ko da ƙuruciya dole ka daure a haka.
Mm. Wannan gaskiya ne.
Ba irin yi da ni ba sai na wuce ba nuna eh yariya ya aura. Oho na aure ta. Amma dai na aure wanda ba ta da miji ko in ba ma yin hakan ma wai don Allah da Annabi ya za a yi yara ma su shiga. Wani yaro shi ya tsere gemun shi ya yi masa ƙarin aure. Na ga ina zuwa tukun kai kada kai kaga dan zaman nan lokaci ba ya tura. Ƙara in koma wajenta. Ai wadda za a yi. Sake wani abu.
Sai kai kuma laifin wato.
In ce kai ne.
Ba ruwa na, ba ruwa na.
Ba turan yini ta zarge ka.
A je ki lalle. Zan zuwa ce to ba da to ba da na gode da lafiya. Na gode ƙwarai. Masha Allah. Allah wani ya gama tsorata. Allah ya gara zuwa na ƙwarai.
Auren so in aka yi za a fi so an
Ina ta Allah Allah in zo in ji ya kuka da mutumin nan ba. Yau da ƙyar na yaki ce na fito na ce bara in zo in ji ya kuka da mutumin.
Ai ɗaga masa hankali na yana dawowa na ce sai ya sawwaƙe min. Kin san me ya ce? Wai ni da shi mutu ka raba.
Matuƙa raba? Abu da shi in ya san wata bai san wata ba za mu ɓullo mai ta wani ɓari ne.
Da gaske ƙawata?
Maganin biri karen maguzawa.
Aka yi za a fi so an zauna. Auren so in aka yi ba a son fitina. Auren so in aka yi ai zama na.
Me mafita?
Mafita duk rashin mutunci nan da kike masa kar ki daina. Duk ko ta ina ya ji ba sauƙi.
Baki san halin mutumin nan ba, na ce gare shi duk abin da zan masa na masa.
Bai ji.
Wuta ba ne ba wallahi ke garaji. Da tuni yanzu. Ban san ba ko zuciyar kare ce da shi.
Da wani mutumin ne tafiyar ba za ta yi nisa haka. Ta zaman jiran ki. Ba abin da ban masa.
Eh, baki masa ba. Ta ci gaba da maganar ki. Ki ci gaba da maganar shi. To ba zuciyar kare ne ba. Ke ce mai zuciyar kare. Munafuka, bushashe banza, bushashe wofi. Kina ɗaga zan mai ki. Kina ɗaga zan bakin duki ƙasa. Munafuka banza, munafuka. Ki zo kina ga kina cewa wai me a gasa shi. A tsire ne. Nan ya gaso a juya wani gefe. Aure ake wa shi? Shi yasa baki samu aure ba kina. Da ji wuta ba ne. A ɗebo garwashi. Ɗebo garwashi na ce. Wallahi nan da kwana 3 idan abin ya tuƙa ko in ba sai na sa an kama ki an ɗaure ki. Kafa da hannu a ɗaure ki. Ba mafita. Miji ne da ke? Tashi ki bani. Na ku da ciki na. Taliyan banza, taliyan wo. Ke kuma taliyan ya su miki. Na dawo ki. Kina matata, kina zaune, har ki bari wata ta zo ta zuga ki. Wai ke za ki bar gidan. To na ji. Ki faɗa mata abu guda ɗaya da yake ta wawa ce. Sai ce me ya yi maki ta faɗa abu guda ɗaya. Ke na taɓa barki da yunwa? Na taɓa bari ki kuma baki abin da za ki sha a cikin ki? Kin rasa, kin rasa ne? To saboda haka gaya miki. Aure yanzu aka fara. Aure ba? A yanzu za a ci gaba da yi. Na laifin kenan na ko tafiya. To ba zan fasa tafiya ba. Ko ina zan je namiji ne ni. A wajen haka sai zan samu abin da za ku ci. Zauna a gida. Zan kawo muku abinci. Allah ya ba ku ladan aure. Mu muna nan tare da ku.
Lallai ne. Ai dama an ce ta yaro kyau take ba ta ƙarko. Kuma wallahi na san wannan ranar za ta. An ce abin da babba ya hango yaro ko ya hauri mi ba zai hango shi ba. Ba shawarar da ban baki ba akan ki nemi zaɓin Allah kika ce ke san zuciyar ki. Kuma mu ɗan adam inda muke cutar rayuwar mu. Mu nuna mu abin da muke so lallai shi muke so. Ubangiji sai ya bar mu da san namu ya zo ya zame mana matsala. Tun farko da ki ba Allah zaɓi da ya zaɓa miki abin.
Ni gaskiya Umma na gaji da aure.
Ki kashe auren nan ai ko biki isa ba. Wannan aure yanzu kika fara shi. Domin ni ba za ki kaso aure ki zo ki zauna min a nan ina fama da kaina ba. Ba ni da miji, ban yi aure ba, ina zaune ba mai taimaka min sai Allah. Wallahi ba za ki zo ki ɗora min aure ba. Ke da kika zaɓi mai kuɗin haka za ki je ki zauna a gidan mai kuɗin. Amma wannan aure ba za ki kashe shi ba. In kuma kin shirya kashe auren nan to ki kashe aure, amma ba za ki zauna a gidan nan ba, kuma ki nemi kuɗinsa ki biya shi. Ban ci naira tasa ba, ke kika ci ke za ki biya. Ki san inda za ki ci.
Baya zama.
To ina zai zauna? Neman fi kuɗi yake, mai kuɗi ne fa. Kin taɓa ganin mai kuɗi ya zauna a gidansa ya saurari iyalinsa?
Auren so in aka yi za a fi so.